أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun ɗauko bayani akan aikin haji da umara, wanda dama abin da ya kawo mu kenan. Mun kashe miliyoyin kuɗi domin mu zo mu sami yarda Allah. Mun kashe miliyoyin kuɗi domin mu samu aljanna. Mun kashe miliyoyin kuɗi domin Allah ya mana gafara. Mun kashe miliyoyin kuɗi domin mu zo mu ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka haife shi da inda ya rayu. An haifi manzon Allah a Makka, manzon Allah ya rayu a Madina. Qur'ani gaba ɗaya sai ka ji an ce makkiyatun madaniyatun. Qur'ani nan gaba ɗaya izu 60 aya 6,136 da sura 114 ya sauka a tsawon shekara 23, Makka ne da Madina. Wannan gurin duk ana musulunci aka yi shi, a nan aka yaɗa shi, a nan aka karantar da shi. Duk sahabban da suka kai mana musulunci ko ina a duniya daga nan suka tashi. To ba haka kawai ake zuwa wannan gurin kawai dan a yawo a koma ba, ana zuwa ne dan ibada. Da haka malamai suka ce wato manufar zuwa wannan guri guda 14 ce. Dalilin da yasa ake zuwa wannan guri abu 14 ne. Na farko shine tahqiqut tauhid. Mun zo don mu tabbatar da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu sallallahu manzon Allah. Shi yasa a talbiya muke cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ko? Sannan ko muna zikirin ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Saboda abin da ya kawo mu kenan, mu zo mu tabbatar da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na biyu, alfawzu bi ridallahi wan najati min narihi. Mun zo gurin nan manufa ta biyu domin mu rabauta da samun yarda Allah, mu tsira daga wuta. Ba wanda baya so a ce Allah ya yarda da shi, ba kuma wanda baya so a ce an cire sunansa daga cikin 'yan wuta. To a wannan gurin in kai sa'a, kai sa'a, Allah ya sa mu yi alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Wanda ya haji Allah ya karɓa, to ba shi da sakamako sai gidan aljanna. Saboda haka wannan shine makasidi na biyu na zuwa wannan guri. Sannan taqiqu taqwallahi azza wajal. Wannan guri zai koya ma tsoron Allah, zai nuna ma kafi son Allah fiye da komai. Wani ɗan filla ɗazu muna magana da shi, ya ce min shanu 9 ya siyar ya zo nan. Wallahi ya burge ni. Ice shanu 9, eh? Ice har da ta miliyan 1, da ta 900,000, da ta 800,000, da ta kaza ta kaza, sai da su. Ice na ce to kai ka riƙe shanunka mana. Yace haba malam, in mutum ya yi kuɗi ma fa so yake zo nan. Ice to me shanu? Kun ga wato ya fahimci cewa arziki shine ka bauta wa Allah da shi. Har ya ɗauki guda 9 daga cikin shanunsa ya siyar, ya zo domin ya zama ya yi wannan bauta. To kaga bai kamata mutum kuma ya yi ta ba akan ilimi ba. Mai halari ya ce wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukumar laifi. Baya halatta kai wani aiki sai ka san hukuncin Allah. Ya ake yi? Wa yas'alul ulama. In baka sani ba to ka nemi wani kusa da kai malami kai masa tambaya. Sana abu na huɗu, iqamatu zikrillah. An zo wannan guri ne don ai ta ambaton Allah. Shi yasa an zaka yi jifa sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. In ana sa'ayi Allahu akbar, in ana dawafi Allahu akbar. Kai duk ma ko ina ambaton Allah ake ta yi. In ana dawafi, in ana sa'ayi, in an je Mina, in an je Arfa, in an je Muzdalifa, in an zo jifa, ita kanta tsakuwar in za a jefa ta din sai an ce Allahu akbar. Kun ga kenan wazkurullah fi ayyamin ma'dudat. An zo nan guri ne dan ai ta ambaton Allah. Shi kuma zikiri, ambaton Allah yana ƙara mutum imani, yana sa masa nutsuwa da kwanciyar hankali. Ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Sannan na biyar, taqawiyatul iman. Mun zo wannan guri dan mu ƙarfafa imaninmu. In ka zo maka ka koma, zaka ji kana da bambanci kafin ka zo. Zaka ji ƙarfin imaninka da ƙarfin musuluncinka ya ƙara ƙwari, ba kamar kafin ka zo ba. Saboda in ka zo nan imaninka ya ƙaru, wato wannan yana ci abin da yake ƙara imani, domin imani yana ƙaruwa ne da aiki na ƙwarai. Sana abu na shida, ta'amiqul istijabati lillah. Mun amsawa Allah. Lokacin da Annabi Ibrahim ya gama ginin Ka'aba, Sai ya hau kan dutsen nan ya ce, ayyuhan nas, inna Allah kataba alaikum hajja fa hujju. Ya ku mutane, Allah ya rubuta muku aikin haji, ku zo ku yi haji. To duk wanda ya amsa wa Annabi Ibrahim sau ɗaya, to zai zo sau ɗaya. Wanda ya amsa sau biyu zai zo sau biyu. Wani sau 50 ma ya amsa sai ya yi haji 50, saboda ya amsa Annabi Ibrahim sau 50. To wannan shine dalilin da yasa ake amsa wannan kira, wa azimfin nasu bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amiq. Sannan na bakwai, shuhudu manafi'il hajji azima. Mun zo mu ga amfanin aikin hajji. Daga cikin amfanin aikin hajji akwai na duniya, akwai na lahira. Na lahirar ka sami yarda Allah, na duniyar kai kanka ka ƙara wayewa. Yanzu wani bai taɓa hawa lifta ba, yau ya hawa lifta. Wani bai taɓa hawa mai kaza ka ya wani bai taɓa kaga abubuwa da yawa. In ka koma garin ku yanzu ka fara ba da labari, har da ƙarin gishiri wasu lokutan. Allah. A'a, to Alhaji, sabon alhajin ya koma gida malam, aka zauna gindin bishiya aka fara hira, ya fara ba da labari, in ba sa aka ce ma sai ya ƙara gishiri. To kaga ka samu amfanin wayewa, ka samu amfanin duniya, ka samu amfanin lahira. To sannan kuma akwai at-tazkiri bi halil anbiya. Idan ka zo gurin nan zaka tuna abubuwan da annabawa suka yi. Waɗannan gurare guda 10 da ake kiransu mashairul Hajj, akwai Ka'aba, akwai Hijir Isma'il, akwai Maqamu Ibrahim, akwai Zamzam, akwai Safa da Marwa, akwai Muna, akwai Arfa, akwai Muzdalifa, akwai Jamra. Waɗannan gurare duk tarihi ne kafa su. Annabi Ibrahim shi ya ɗauko matarsa Hajara ɗinta Isma'ilu ya kawo su wannan guri daga ƙasar Sham ya taho, ya zo ya ajiye su ya tafi. Sai ta ce ya tafi, ta ce ya ka ajiye mu a nan ka tafi ka bar mu? Sai mata shiru, ta ce ko Allah ne ya ce ka kawo mu nan? Ya ce Allah ne. Ta ce to Allah ba zai tozarta mu ba. Tana nan zaune, ɗan ruwan da ya bata da ɗan kayan itace ya ƙare. Da ya ƙare sai kawai ta hau kan dutsen Safa, sai ta gangaro ta hau dutsen Marwa, ta hau dutsen Safa, ta hau dutsen Marwa, tana neman ruwa. Sai mala'ika Jibril ya zo kusa da inda ɗan nata yake. Jibril ya zo. Da Jibril ya zo shikenan sai ya wato dirza gurin, sai ga ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam ya fito. Da ruwan Zamzam ya fito shikenan sai wato ainihin ta ɗiba ta ba ɗanta ya sha. Sai Allah ya ce, sai annabi ce rahimallahu umma Isma'il. Allah ya mata rahama ita uwar Isma'ila, in banda ta tona gurin da ruwa zai dinga yin tsattuwa ne, yana fita yana yin tsattuwa saboda albarkar ruwan Zamzam. Kun ga za mu je mu sha Zamzam, ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Idan ka sha ruwan Zamzam kai kyakkyawan niyya, Allah zai baka lada sakamakon ka sha ruwan Zamzam. To kun ga sai mu gode wa Allah da ya sa muka zo wannan guri. Sannan Ka'aba, Annabi Ibrahim ne ya gina ta shi da ɗansa Annabi Ismail, su suka gina Ka'aba. So in ka zo gurin za ka yi ta ganin abubuwan da annabawa suka yi. To daga cikin manufofin aikin haji akwai samun koyi da annabawan Allah subhanahu wataala. Sannan akwai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk guraren da za mu kewaya duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je. Duk inda ka taka, wataƙila ma kai sa'a ka taka inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka. Gashi ka zo ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka masa sallama. Kuma gashi hajjin nan dama manzo Allah ya fara yi maka gani, ku zo anni manasikakum, ya ce ku koyi haji daga gurina, da aka koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sannan akwai sabawa mushrikai. Shi yasa Maka mushriki ba shigowa Maka. Duk wanda ka gani a Maka ko Madina musulmi ne, ba kafiri ko ɗaya a cikin garin Maka, sai dai ɓoye waye. Ba kafiri ko ɗaya a cikin garin ba duk duniya ba inda zaka je ka tarar da musulmi zalla, zunzurutun musulmi sai Maka da Madina. Ba a ba kafiri biza, innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza. To shi yasa an ka zo gurin nan ƴan uwanka ne zalla musulmi, kowa ka gani ka ce assalamu alaikum, dan uwanka ne musulmi. Sannan akwai tuna lahira. Daga cikin manufa ake hajji mutum zai tuna lahira. An ce ka cire wandonka, ka cire rigarka, kakka sa turare, kakka yi aski, kakka taɓa mace, kakka yi aure, kakka yi sadu da mace, kakka yi aski, kakka yanke farce. Duk wannan lahira ce. Tuna ma lahira ake cewa sai ka gama komai ka tattara ka tafi lahira ka tarar da Allah subhanahu wataala. Sannan akwai ƴan uwantaka. Yanzu wani daga nan za su saba da wani.
Ɗan Sokoto ya ga ɗan Kano, ɗan Kano ya ga ɗan Katsina, ɗan Katsina ya ga ɗan Nijar, ɗan Nijar ya ga ɗan Ghana. Wanda ganin sai a yi zumunta, sai a koma gida ana cewa haji muka haɗu, ɗakin mu ɗaya, Arfa menene ɗin mu ɗaya, hotel ɗin mu ɗaya. Daga nan sai ka ga zumunta ta ƙullu. Kun ga ashe haji yana sa ƴan uwantaka da sanin juna, kuma za ka ga baƙaƙe, ka ga farare, ka ga manya, ka ga ƙanana, ka ga manya, ka ga na ƙasa, ka ga na nesa. Duk wannan wato aiki ne na haji. Sannan kuma akwai koyon hali mai kyau. Wannan gurin ba guri ne na nuna son kai ba. Ka ɗauko abu biyu, wani bai samu ba sai ka bashi, wani bai samu ba sai ka raba naka. An zo abinci ya ƙare, saura ɗaya, ka ce zo mu ci, baka samu ba to zo mu ci. Kaga wani kuɗinsa ya ƙare, sai a yi masa karo karo. Wani ba zai iya tsallaka ba, ka tsallakar da shi. Wani kaga ya ɓata, ka taimaka ka kai shi inda yake. Wani kaga yana cikin damuwa, ka ce me ya faru, ce wallahi tsallaka zan tsallakar da shi titi. Nan gurin wata aljanna ma ba a gurin aikin zaka same ta ba, wani zaka taimaka ya ce Allah ya ma albarka, sai ka wuce aljanna. So da haka guri ne da ake so ka nuna hali mai kyau, ka nuna ɗabi'a mai kyau, ba faɗa, ba rigima, ba tashi hankali. Sannan kuma akwai tahqiqul wasdiya na 14, shine zai koya mana wato mu san haɗin kai tsakanin musulmi. Duk da bambance-bambance a Najeriya, wancan yana can, wancan yana, amma an zo ne ya zama ɗaya, kuma a bayan liman ɗaya. Saboda masallaci na Allah ne, sallah ta Allah ce, Qur'ani na Allah ne, duk abin Allah zaka ga guda ɗaya ne. La ilaha illallah kaga Allah ɗaya ne, Muhammadu Rasulullah kaga manzo Allah ɗaya ne, Alqur'ani ɗaya ne, alƙibla ɗaya ce, watan azumi ɗaya ne, inda za a zo a yi haji gari ɗaya ne, kuma a rana ɗaya ne, kuma a guri ɗaya ne, kuma a sa tufafi iri ɗaya, kuma ana faɗa kalma ɗaya, kuma a tare guri ɗaya, da baƙaƙe da farare da mata da maza duk a guri ɗaya. Sai in kan koma gida sai wancan ya tafi can, wancan ya tafi can, amma an zo maka sai a zama ɗaya. So da haka ana koya mana ƴan uwantaka da san haɗin kai tsakanin musulmi, da watsar da saɓanin son zuciya, a riƙe abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. To wannan su ne manufofi da malamai suka faɗa cewa ba haka kawai ake zuwa ba, a ka dinga kawo waɗannan manufofin a ranka lokacin da ka zo wato aikin haji, cewa ka zo ne don ka samu yarda Allah, ka koyi hali mai kyau, ka ga ƴan uwanka, ka ga halin da ke ciki, ka ga farare, wani baka jin yarensa, baya jin yarenka, baka san shi ba, bai san ba, taɓa ganin bai taɓa ganin ka ba, baka san daga ma ina yake ba. To wannan shine inna hazihi ummatukum ummatan wahidatan. Wannan tace al'umma ku guda ɗaya, al'umma ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu yi ƙoƙari komai za mu yi shi da ilimi. In baka gane abu baka yi tambaya. Wani Alhaji ne yayi so ɗaya, yayi so biyu, ya zo so uku, har ya zama malami, shi ma zai iya gaya maka. Wani ko malami ne kusa da kai, malaman bita duk da aka ɗauko mu, an ɗauko mu ne domin mu zo mu koyawa alhazai, mu amsa musu fatawoyi. In wani bai gane ba, ya ga wani malami kusa da shi, da Allah malaya ake kaza. Kakkai abu da jahilci, kak kuma ka ƙi. Wani abin ka tsallake zai ga ka tsallake wani muhimmin abu, ko ba zai gyaru ba sai an yanka. Wani ko ba zai gyaru ba shikenan hajjinka ta zama tauyayya. To amma kafin ka yi, wala hilalahu an ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lafi. Saboda haka muna fata Allah ya amsa mana hajjinmu, Allah ya karɓi umaranmu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan aiki, Allah ya sa ya zama karɓaɓɓe, Allah ya sa kuma mu yi kowa yadda ya zo lafiya, Allah mai da kowa lafiya. Mu kada mu manta da addu'o'i, duk guraren nan da ake gurin addu'a, amsan addu'a, mai ƙoƙari mu ta yin addu'a. Inda ake dawafi gurin addu'a ne, inda ake sa'ayi wajen addu'a ne, inda ake wato abin nan ake jifa shi ma gurin addu'a ne, na ɗaya da na biyu. Inda ake wannan mai sunansa Arfa, hawa kan dutsen abin nan mai sunansa a Safa da Marwa, kan dutsen shi ma gurin amsa addu'a ne. Sannan in an kwana a Muzdalifa lokacin da za a tafi jifa, shi ma wurin karɓa addu'a ne. Lokacin jifa in an yi na ɗaya ai ana tsaya addu'a, in an yi na biyu ana tsaya addu'a, in an yi na uku ne ba a tsayawa. Hakanan kuma an zo filin Arfa, dama rana ce ta yaban Allah da kuma addu'a. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka roki duniya, ka roki lahira. Ba a so ka ta cewa Allah ban kuɗi, an ga wani Alhaji yana Allah fulus, Allah fulus. Me za ka yi da wani fulus? Allah imani ko Allah albarka, Allah alkhairi, Allah ka ba mu duniya mai kyau, Allah ka ba mu lahira mai kyau, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa, Allah ka mana albarka, Allah ka sa mu sami yardarka. Kakai ta roƙon abu ɗaya.
Duniya kaɗai, duniya ba a bakin komai take ba. Allah zai iya haɗa ma ita sai ya ɗauki ranka kuma. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Yau mun dawo a gajiye, sai mu yi haƙuri haka ɗan abin da ya samu, gobe sai mu ƙara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.